Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna muku sallama irin na addinin musulunci. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Har yanzu dai muna nan muna magana akan abin da ya shafi wato soyayyar manzon Allah. Yan uwana, kar mu ji ana ta magana akan soyayyar manzon Allah, soyayyar manzon Allah. To fa ita ce fa asalin addinin fa. Domin duk wani ibada taka idan babu soyayyar manzon Allah, kamar yadda malamanmu suke ta faɗa mana cewan Allah ba zai karɓi wannan ibadar taka ba. Sannan imaninka ma ba zai cika ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa. Yake cewa la yumin ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa min waladihi wa walidihi wan nas ajma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba, ya zamto cikakken mai imani, ya zamto a kira shi mumini, to ba zai taɓa samun wannan darajan ba har sai ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake son iyayensa, sama da yadda yake son ‘ya'yansa, sama da yadda yake son iyalansa, sama da yadda yake son mutanen duniya baki ɗaya. Saboda haka duk wani abu da zaka so ko duk wani mutum da zaka so, kar ka yi wasa ka sake ka ji soyayyar da kake mishi ta fi soyayyar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko duk wata dukiya da zaka tara a duniya ko ‘ya'ya, kar ka sake ka yadda ka ji soyayyar wannan ‘ya'yan ta fi soyayyar da kake wa manzon Allah, ko kuma soyayyar wannan dukiyan ta fi soyayyar da kake wa manzon Allah. Idan kai haka baka da imani, imaninka bai cika ba, Allah ba zai karɓi imaninka ba, sannan ranar alkiyama Allah ba zai saurare ka ba. Saboda haka dole ne, wajibi ne mu so manzon Allah sama da yadda muke son komai namu na duniya. Hakan kuma aya ta Alƙur'ani tana ƙara tabbatar da wannan cewa dole ne sai ka so manzon Allah sama da yadda kake son komai na duniya. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ya jero su, ka gaya musu ya Rasulullah, idan suka fi son iyayensu ko ‘ya'yansu ko danginsu ko gurin kasuwancinsu ko gidajensu ko kuma gurin kasuwanci da suke tsoron lalacewar wannan kasuwancin, idan har suka fi son wannan sama da manzon Allah, to Allah subhanahu wataala ce su yi saurare. Sauraren da za su yi ba komai ne zai biyo baya ba face narkon azaba. Saboda haka dole ne dukkan wani musulmi sai ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda yake son dukkan wani abu nashi na duniya. Kai in takaicen takaicewa mana, akwai sahabin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ina son ka fiye da yadda nake son ƴaƴana, fiye da yadda nake son dukiyana, fiye da yadda nake son komai na duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi da sauranka. Sai ya ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da yadda nake son duk wani abu na da na tara na duniya, fiye da yadda nake son ƴaƴana, fiye da yadda nake son iyayena da matana da komai na duniya. Kai ya Rasulullah, ina son ka fiye da yadda nake son rai da yake cikin jikina, ina son ka fiye da yadda nake son raina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu ne imaninka ya cika. Saboda haka imanin mutum ba zai taɓa cika ba har sai ka ji kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son kanka, kai kanka a kanka, ba ma wani halitta ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora mu akan soyayyar manzon Allah. Mu san cewa duk wanda ya tsinci kanshi akan soyayyar manzon Allah ba wai wayansa ne ko dabaransa ba, a'a, sai dan Allah yana son sa. Domin idan Allah baya son ka ba zai taɓa ɗora ka akan soyayyar annabinsa ba, domin da halitta babu halittar da Allah subhanahu wataala yake so kamar manzon Allah. Saboda haka in kaga Allah ya ɗora ka akan soyayyar manzon Allah, lallai ya gama maka dukkan wani gata da zai maka. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Subhana rabbika rabbil izzati
Danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.